Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. A yau muna ɗauke ne da wata fa'ida mai matuƙar muhimmanci musamman ga wato ma'aurata. So da yawa za ga cewa ana samun yawan rigima, yawan saɓani, rashin zaman lafiya tsakanin mata da miji. Wani lokaci ana samun matsalolin daga ɓangaren miji ne, wani lokaci kuma ana samun wato waɗannan matsaloli daga ɓangaren mata. To kowanne daga ciki, idan kuna yawan samun matsala da matanka ko kuma kina yawan samun matsala da mijinki, to ku biyo mu ku saurari wannan fa'ida da za mu bayar, wanda tabbas da izinin Allah subhanahu wa ta'ala wannan matsalan za ta kau, kuma za a samu zaman lafiya, za a samu fahimtar juna a tsakanin mata da miji. Amma kafin nan muna roƙon arziki, idan irin wannan shirye-shirye yana burge ku, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku danna alaman subscribe da alaman ƙararrawa. Hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu masu ilimtarwa da faɗakarwa da zarar mun ɗora. Kuma ku yi sharing wannan bidiyo group group na WhatsApp saboda wasu su gani su amfana. Sannan abu na biyu, muna ajiye lambobin wayanmu ga waɗanda suke da tambaya akan abin da muka faɗa ba su gane ba, amma ba mu ba da wata fa'ida a WhatsApp. Saboda haka kawai tambaya muke amsawa, sai wala Allah idan kana son wato magani daga gare mu kai tsaye, shi ma za ka iya mana magana ta WhatsApp. Yanzu ku biyo mu a cikin shirin. Matsala tsakanin da mata da miji yana jefa magidanta da masu iyali cikin matsala babba. Wani lokaci yakan kai rabuwan aure, wani lokaci ma yakan kai a kamu da wata cuta kamar irin su hawan jini ko depress haka, duk saboda damuwa da ake shiga saboda rashin zaman lafiya a tsakanin mata da miji. Kamar yadda na faɗa, wani lokaci daga matan ne, wani lokaci daga mijin ne. To wannan fa'idan kenan zai zama yana da muhimmanci a yi amfani da shi domin warware irin waɗannan matsaloli da yake wakana tsakanin ma'aurata. Wanda idan ba a yi wasa ba, idan ana yawan samun rigima, namiji na iya fita ya je ya haɗari saboda damuwa da ya bari a cikin gida, ko kuma mace ta fita, ko kuma wata ma ta sha wani abu da za ta halaka kanta saboda damuwa da take shi. Wannan addu'a za ta amfanar, tana da muhimmanci. Ya ake yin ta? Wannan abin da zan karanta yanzu ita ake rubuta a farar takarda mara rubutu, sai a naɗe shi ya zama kamar laya, sai a sa a filo. Me ake rubuta? Da farko za a rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Ibrahimu Halilullah, Musa Kalimullah, Isa Ruhullah, Muhammad Habibullah wa Rasulihi. Wannan shi za a rubuta. Sai a rubuta wannan aya na Alƙur'ani wanda yana cikin Suratul Hashar daga aya ta 20 da wato daga aya ta 20 zuwa ƙarshen Suratul Hashar, daga aya ta 20 zuwa ƙarshen Suratul Hashar. Idan da lokaci za mu sanya muku shi a screen ɗin wannan bidiyo. Bari in karanta ayan ku ji saboda kar ya muku wahalan nema. Wannan aya ita ce: law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilkal amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada wa huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'min muhaiminu azizul jabbaru mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu al-khaliqul bari'u musawwir lahu al-asma'ul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim. Wannan ita ce ayan da ake rubutawa da wancan addu'an da na karanta, wanda idan muka lura a mafi yawan malamai a naɗa irin wannan rubutun a yi ko laya.
Zai zama ba laifi ba ne, saboda ayoyi ne na Alƙur'ani, babu wani maganan sunayen aljani ko wani abu da ya saɓa ma shari'a, musamman a wajen mafi yawancin malamai. Na san wani zai so ya ji meye ya faɗa a ciki. Na farko dai ka ce da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, Annabi Ibrahim Halilullah badaɗin Allah ne, Musa mai magana da Allah ne, Isa Ruhullah ne, Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam masoyan Allah ne kuma manzansa ne. Sai ka ce da a ce an saukar da wannan Alƙur'ani akan dutse, da dutsen ya zama khashi'an, yana tsoron Allah, yana ƙanƙan da kai, yana sallamawa ma umarnin Allah, har dai zuwa ƙarshe. Fasaran ba zai yiwu ba saboda kada bidiyon ya tsawo. Kenan ayoyin Alƙur'ani ne da yabo ga annabawan Allah alaihi salatu wassalam. To wannan in aka rubuta ta a farar takarda ko da tawada da allo, kuma ya zama na kan a cikin alwala, ayi alwala sai a rubuta, sai a naɗe ta. Misali a ce ita ce nan farar takarda ne, sai a naɗe ta. In aka naɗe, ana iya sa zare ko ba zare ba, duk abin da aka sa sai a naɗe, sai a ɗauki filo a sa inda ake kwana tsakanin miji da mata. Idan aka yi haka, da izinin Allah, wannan fitinan da yawan rigima da shaiɗan ke shiga tsakani za a samu sauƙi, za a daina fuskantar wa'annan matsalolin. Wannan yana daga cikin taskoki da za mu ci gaba da bayyana ma al'umma domin amfaninsu. Kar ku manta, idan kuna son asara da magunguna, ku garzaya Play Store, ku rubuta hanyoyin waraka a tafin hannunka, za ku samu abubuwa fiye da wannan. Kuma za mu ci gaba da updating